Sai da aka yi 'yan kwanaki, sai Hasina ta nufi ɗakin Abdul. Tana zuwa ko ta same shi, ya rungume ta ya fara shashafa ta, sai ta buɗe masa nonuwanta. Yana gani sai ya ce, "Kai Hasina, me ya faru na ga nonon nan sun ƙara girma sosai?" Sai ta ce, "Wallahi kawai na ba su kulawa ne yadda ya dace, saboda ka ji daɗin su su ƙara burge ka." Dama da cikin riga ya gansu, sai ya sa hannun ya shafa su, ya shafa su, sai ya zura hannunsa cikin riganta, ya fito da nonon guda ɗaya, ya mammatsa shi, ya mammatsa shi, ya sake fito da ɗayan shi ma, ya sa hannayensu duka biyu ya mulmula mata su, yana shafa mata su, yana matsawa. Ita kuma hakan ya mata daɗi sosai, saboda yadda yake nuna yana ƙaunar nononta, yana burge ta, yasa take ƙara sansa, domin kowace mace tana so ta ga siffofin jikinta suna burge wanda take so. Hakan ne yake nuna cewa ba wata mace za ta ɗauki hankalinsa ta burge shi da irin wayannan abubuwan, tunda ana ba shi kuma yana amfana. Ta ja shi suka je kan katifa suka kwanta, sai ta ce masa, "Kai ma in ga burar taka mana." Ya yi dariya ya ce, "Abin da taki ce tana nan ta tara ruwa kuwa, ke ake jira ki zo ki tsotse mata ruwan nan." Ta ce, "To gashi kuwa na zo, zan shanye maka ruwan buran nan naka." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "To shi kenan, in fito miki ne ko kuma in bari ki fitar?" Ta ce, "Ni dai ka gyara in fitar da abina." Ta zura hannunta cikin wandon nasa, haka ta dinga wasa da gindin nasa a cikin wando, sai can ta fito da ita ɓal. Yayin da ta gama miƙewa ta ce, "Kai, ita ma fa na ga ta ƙara girma." Ya ce, "Ba girma ba ne, ruwa ne suka cika ta sosai." Ta ƙyalƙyale da dariya. A haka da suka ci gaba da wasannin, sai yana ta shashafa ta, ita kuma tana shafa burarsa, tana wasa da 'ya'yan gwailansa. Suka tuɓe shi da ita su gaba ɗaya suka koma tumbur, suka tuɓe suka yi zigidar daga shi sai ta. Ana haka kuwa sai ga NEPA sun kawo wuta. Ɗakin ya cika da iska sosai da sosai. Nan ya ci gaba da shashafa ta, yana sha mata nono, ita kuwa sai wani ajiyar zuciya take yi. Nonon dai da gaske sun ƙara girma, kuma dama in ana taɓa nono ana murza su, musamman idan suka ji taɓi sosai, kana mammatsa su kana murza daidai kan, sai kaga sun ƙara cika sun wani kumbura. Can sai ya ce, "To ni ma yanzu me kike so in miki?" Ta ce, "Kawai so nake ka bani burin ka in sha maka baby na." Ya ce, "To shi kenan." Dama buran a miƙe take. Kawai ta je ta goge kan gindin nasa daidai wurin kaciyan, ta goge da hannunta, sannan ta sa harshenta ta fara daidaya daidai saitin kan kaciyar da harshenta, sannan ta sa bakinta tana zuƙo daidai kan kaciyar inda wannan rami yake. Sai zuƙa take can ko sai ta tsumbula buran nasa cikin bakinta, ta fara tsotsanta, sai ka ce ta samu alawa. Haka ta daɗe. Shi kuma a wannan lokacin daɗi ya riga ya ratsa sa, sai a ranar ne ya tabbatar da cewa lallai idan mace ta iya shan bura, gara ma ta sha maka buran da ka ci durinta. Ta daɗe tana yin haka, sai ya ji wani daɗi yana shiga sa kamar zai kawo, amma ya kasa kawowa. Burar ta miƙe ta yi girma, ta ƙara kumbura, ta harzuƙa. Can sai ya ce, "Sweetie." Ta ce, "Sai ya ce, "Zo in sa miki buran nan cikin duri, saboda wallahi na fahimci a nan ba zan kawo ba." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "To shi kenan." Ya jawo ta ta hau kan jikinsa. Yayin da ta zauna, buran nasa yana shafa daidai maranta, sannan ya shafa wurin inda durinta yake, sai ya ji maranta da gashi wanda da bata saba barin gashi hakan ba. Ya daɗe yana shashafa wurin, sannan ya sa mata yatsa a ciki, ya fito da ɗan tsakan nata da ya shi kuma dama ya ɗan yi girma tun da an daɗe ba haɗu ba, har kan ɗan tsakan ya fito daga cikin durin nata. Nan fa yana ta murza mata yayin da ta sa masa nononta ɗaya a baki, yana tsotson mata yana kuma murza mata ɗan tsaka. Ta ji wani daɗi na musamman da yake ratsa ta kamar ta yi ihu saboda tsabagen daɗi. Can kuwa bayan sun daɗe a wannan yanayin, sannan ta kwanta ta ce mishi, "Yaya, dan Allah ci ka ci, kar in shiga wani hali." Ya ce, "To shi kenan." Ta ware ƙafafunta, sai ya ce, "A ba irin wannan za mu yi ba, yanzu goho zaki min, bari ki gani." Sai ya ɗauko filo ya ce, "Ki kwanta a kan filon, ki ɗora maranki a kan filon, sai ki ware ƙafafun ki, durin zai dawo ta baya." Ta ce, "To shi kenan."
Ta yadda ya ce ko ɗuwawunta ya ɗago sama. Sai durin ya dawo ta baya, ta sa hannunta ta baya ta ƙara buɗe masa ƙofar durin yadda burarsa za ta shiga, domin ta ma ta ƙosa ta ji an luma mata bura. Ai kuwa bai wani ɓata lokaci ba, a hankali ya zura mata. To dama durin ya daɗe da jiƙewa da ruwan nan mai maiƙo, ruwan daɗi. Haka ya zura mata bura a cikin durin, tana soka mata. Shi ma yana jin wani daɗi kamar zai yi ihu, ita ma haka. Sun daɗe ana soka bura a cikin durin can kuwa. Sannan sai ya kawo. Da ya kawo, wani ruwa ne nasa mai masifar kauri ya cika durin nata. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba saboda an daɗe ba a yi mata irin wannan cin ba. Ta ce a ranta, ina ma a ce buran Abdul ta kai buran Babawo da Hafsa ta ɗauke ta suka kai, da gaskiya ba za ta ƙara komawa wurin Babawo ba, saboda Abdul ya fi shi iya cin duri sosai da sosai. Shi kuma wancan kawai burarsa ce ke da girma kuma ga tsawo, yana kai mata haccen ciki, yana taɓa mata wani abu da ba ta taɓa jan an taɓo mata ba, duk da dai ita dama sabuwa ne a sanin cin durin. Bayan da ya gama cinta ne suka dawo suka rungume juna shi da ita, yana mammatsa mata nonon, yayin da ita kuma tana riƙe da kan gindin nasa tana wasa. Sun daɗe ba su ce ma kowa komai ba. Can sai ta ce, "Sweetie." Ya ce, "Ya aka ne, baby?" Ta ce, "Tashi zan yi in koma gida saboda kar a zo ana jira na." Ya ce, "To ba matsala." Ta tashi ko ta sa kayanta. Shi ma ya sa gajeren wandonsa, sai ya ce mata, "Amma zo mana, Hasina." Ta zo ta zauna a gefensa, ya rungumo ta. Ya ce, "Ya kamata a ce akwai wani magani da nake baki saboda kar a samu akasi wata rana ki samu ciki fa." Ta yi shiru ta ce, "Wallahi kuwa sweetie, ka gani gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta toshe, ban yi wannan tunanin ba, daɗin ka ne yake ratsa ni." Ya suka ƙyalƙyale da dariya. Ya ce, "To yanzu abin da za a yi, yaushe za ki dawo?" Ta ce, "Gobe zan dawo da yamma." Ya ce, "To shi kenan, zan nemo maganin da duk sanda na gama cinki sai ki sha maganin yadda ba za a samu akasi ki samu ciki ba, saboda kin ga ni kaɗai nake cinki dama, kuma ba wani abu da za mu tashi hankalin mu ba ne." Ta ce, "To shi kenan, ba matsala." Ya ce mata, "To ki zo ki karɓi kuɗin a daidaita mana." Ta ce, "A sweetie, ina da kuɗi, ka bari sai ran da ban da kuɗi zan tambaye ka." Ya ce, "To shi kenan, ina son ki." Suka gama musanyar kalaman soyayya da I love you da sauransu. Sannan ta juya ta fita, ya bi ta da kallo, ya ga ɗuwaiwukan na yanda suka ƙara girma, ya ce, "Kai Hasina gonan daɗi, gaskiya ina son yarinyar nan." Bayan da ta yi nisa ne kawai sai ya ji an ƙwanƙwasa ƙofarsa. Yana cewa waye shigo, ya zaci wani abokinsa ne da ake cewa Ma'aruf. Kawai sai ya ga mace ta shigo. Bai gane ta ba da farko, sai da ta shiga ta shigowa cikin ɗakin sai ya ganta, ya ce, "A'a, Naja'atu, dama kina nan?" Ta ce, "Wallahi tafiya na yi." Ya ce, "To ni kin san dama ban san gidanku ba, kuma lambar ki ta daina shiga. Na zaci ma ko kin bar gari ko kuma an miki aure kin canza layi." Ta ce, "Wallahi ba wani abu bane, kawai dai mun yi tafiya ne a can aka sace wayar tawa, kuma yanzu ga ni Allah ya dawo da ni. Wallahi kawai na ji ina son in haɗu da kai saboda ina jin daɗin ka, shi yasa na ce ya kamata yanzu yau ka ɗan caccaka min duri na." Ya ce, "To shi kenan Naja, amma dai ci ɗaya zan miki saboda a gajiye nake, yanzu na dawo daga wani aiki." Ta ce, "Ba matsala." Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Masu Kayan Daɗi. Kar a manta a danna mana subscribe, domin hakan ne zai sa ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu a duk sanda.